أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan makaranta, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta Alhamis 26 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 28 ga watan 11 ko shekara ta 2024 miladiya. A farfajiyar wannan makaranta wadda take ɗauke da sunan sahabi mai daraja, sahabi mai falala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato makarantar Zaid bin Thabit radiyallahu an. Kuma a bisa wannan munasaba mai muhimmanci, munasaba ta alkhairi, munasaba mai albarka, duk sanda aka ce za a haɗu domin raya sunna daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan haɗuwa ana sa rai ta zamanto haɗuwa ta alkhairi kuma haɗuwa mai falala, kamar yadda kuma haɗuwar ta kasance a bigire wanda ake koyo da koyarwa na Alƙur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan haɗuwa tamu, ya sa yadda muka haɗu a wannan guri lafiya mu tashi lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu kamar haka aljannarsa maɗaukakiya. Kamar yadda jawabai suka gabata, ta iya yiwuwa yanayin da aka saba jin zan yi abin nan bai zamo lallai ya zamo yadda aka saba ji na ba, ba don cewa ba na cikin yanayi na farin ciki ba. Tabbas wannan bikin yana cikin bukukuwa ko aurarraki da za su zamanto abin faranta rai a gurina, domin Hafsa ɗaliba ce a gurina, kuma Allah shine shaida, tana cikin fuskokin da in na tuna da watan Ramadan da majalisar Ramadan da ake gudanarwa nakan hango su a idona saboda yadda suke lazimtar gurin. Da haka biki ne wanda yake a gurina mai muhimmanci, sai dai ya same ni a wani irin yanayi da muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zamanto mana kafara baki ɗayan mu. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko mana da shi a matsayin manzo, annabi wanda ya zo mana da shiriya, kuma wanda wannan shiryarwa tasa ita ce umarni da aka yi mana umarni da mu bi, kamar yadda rayuwarsa ita ce mafi kyawun abin kwaikwayo a gurin dukkanin wani musulmi mai hankali wanda yake neman tsira da rabauta. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kewaye sa da sahabbansa waɗanda suka koya daga gare sa, suka ɗauka daga irin abubuwan da yake gudanarwa a yau da gobensa, suka ji daga kunnuwansu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, sai suka zamanto mafi alkhairin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗa ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne mutanen da suka rayu tare da shi, suka zauna da shi a majalisinsa, suka yi mu'amaloli da shi, suka yi auratayya da shi, suka yi kaza, suka yi kaza cikin abubuwan da ɗan adam ka iya gudanarwa a yau da goben rayuwarsa. Duk sanda muke so rayuwar mu ta yi kyau, mu ɗosana daga alkhairin da yake daga annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mun kwaikwaya daga waɗannan mutane na farko, waɗannan sahabbai da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu stamfi daga ofishinsa da cewa su ne mafi alkhairi. To da ni da ke a yanzu, in muna so rayuwar mu ta yi kyau, muna so mu samu nutsuwa, muna so mu samu kwanciyar hankali, to dole sai mun koma ga rayuwar waɗannan, mun ga ya suka gabatar da rayuwarsu, ya suka yi cinikayyarsu, ya suka yi mu'amalolinsu, ya suka yi ibadunsu, ya suka yi kaza, ya suka yi kaza. Kowa ya samu gwargwadon rabon abin da zai iya kwaikwaya daga gare su domin mu zamanto mun kamanta da su. Allah cikin rahamar sai ya isar mana da ladanmu. Da haka bisa wannan bigire na kalli amarya a matsayinta na suna Hafsa, na ga a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna da matarsa uwar muminai na Hafsa bintu Umar radiyallahu anha wa ardaha. Sai na sha'awar mu kalli rayuwarta, mu gani menene abin da take kunshe da shi na darussa wanda amarya a matsayinta na takwarar waccan na Hafsa ta farko, da mu a matsayinmu na mata waɗanda muka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki za mu koya daga cikin rayuwarta a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba. Kamar yadda muka sani, Hafsa radiyallahu anha ya ce ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab radiyallahu an, halifa na biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsa an haife ta a garin Makka gabanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabta da shekara 5. Sai mu ce kenan lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi, na Hafsa ga baki ɗaya shekarar ta 5 a duniya. A wannan shekara da ake ba da tarihin cewa shekara ce da aka sake ginin Ka'aba, aka gyara shi a lokacin, to a wannan shekara ne aka haifi Nana Hafsa radiyallahu anha. Nasabarta tana tuƙewa, suna haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaya daga cikin kakanninsu, wata Ka'ab bin Lu'ay. To Nana Hafsa radiyallahu anha ta haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan. Sannan ita ce mafi girma a cikin 'ya'yan mahaifinta, kamar yadda littattafai na tarihi suka faɗa. Nana Hafsa ita ce babbar ɗiyarsa, wasu kuma sun ce a'a, akwai wasu maza, amma da ita ce babbar ɗiyar shi mace. Tana da 'yan uwa maza da yawa, amma abin da aka hakaito a tarihi 'yar uwarta mace guda ɗaya ce. Cikin 'yan uwanta kuwa akwai waɗanda sun shahara, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda muke karanta hadisansa da yawan gaske, 'yar uwarsa ce wadda suke baba ɗaya, ma'ana ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Wannan ita ce na Hafsa radiyallahu anha ta fiskar nasaba da kuma yaushe aka haife ta. Bayan ta taso, Nana Hafsa radiyallahu anha an yi mata aure da wani bawan Allah wanda sunan shi Hunais bin Hudhafa bin Adi as-Sahmi radiyallahu anhu. Sun yi aure da shi lokacin da ita da shi duka sun kasance suna a matsayin musulmai. Ya yi hijira, ma'ana lokacin da halin matsi ya yi matsi a garin Makka, mushrikai sun takura ma wa waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance cikin wanda suka yi hijira daga Makka suka tafi garin Habasha a karo na farko. Sannan bayan ya dawo kuma an ci gaba da zama a Makka, yana cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da matar shi Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha wa ardaha. Suna nan a zaune a garin Madina har lokacin da Allah ya kaddara cewa za a yi ghazwat Uhud. Ya kasance cikin sahabbai wanda suka shaida wannan yaƙi na Uhudu, yaƙin ghazwat Uhud. To a wannan yaƙi ne ya samu raunuka da ciwuka wanda bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. To sai ya zamanto Hafsa yanzu ba ta da aure. Bayan ta ɗauki lokaci a garin Madina kenan tana zaune a ƙarƙashin kulawar mahaifinta Sayyidina Umar radiyallahu an. Kamar yadda yake abin ɗaukar izina, wallahi ku gafarce ni, ina da rauni matuƙar gaske, masu maganan nan suna hana ni in samu tarkiz jiddan, dan Allah ku yi haƙuri. Ina da raunin ina magana ana motsi da yawa a kusa da ni, ko magana takan raba min hankali, afwan. Kamar yadda yake hoto abun kwaikwayo kuma abun koyi na uba nagartacce, da duk sanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ya mata kyakkyawar tarbiyya, ya ɗora ta akan tarbiyyantarwa ta addini, to fatan shi shine ya gaggawa zai danka amanar wannan ƴa tasa domin a ɗora masa daga inda aka ci gaba. Ba 'yar da zaka zo ka wahala akan tarbiyyarta, ka ɗora ta akan sunna, akan bin tafarkin addini, sai kuma ka ɗauki kowane ta ci barkatai ka bawa, shikenan sai ka ga 'ya daga ta yi aure shekara 1, shekara 2, mai sa hijabi ce, mai zuwa karatuttukan addini, mai ƙoƙarin kamanta addini a mu'amalarta da ayyukanta, sai ka ga a hankali ta zo tana ja baya, tana ja baya. Ana samun haka ko ba a samu? Ana samu. To Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba mu kyakkyawan misali na uba nagartacce wanda ya yadda cewa lallai ya tsaya tsayin daka kuma yana da gudunmuwa da rawar da zai taka gurin ɗora 'yarsa akan rayuwar aure wadda take ingantacciya.
Tunda yanzu Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha ba ta da miji, sai ya ga to bari ya nema wa ɗiyarsa miji wanda yake nagartacce, wanda yake sa rai da cewa wannan miji zai kula da tarbiyyarta, zai ɗora daga inda ya tsaya. Da ya tashi a karo na farko sai ya tunkari Sayyidina Abubakar radiyallahu an, sai ya ambaci Hafsa gare shi, ma'ana yaya kake gani ga Hafsa tunda mijinta ya rasu, ko za ka neme ta ko za ka aure ta, afwan. Da haka da ya mishi wannan magana, sai afwan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya fara yi wa magana. Da ya ma Sayyidina Uthman magana sai ya ce mishi, eh to ni kan a halin da nake ciki yanzu ba ni da dama ko ba ni da buƙatar da zan yi aure. A matsayin shi na ɗan adam dole zai ɗan ji me ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi, ka miƙo abu kana ganin inda za a share maka hawaye ne, amma an baka uzuri. Sai ya tunkari Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a karo na biyu. Da ya je gurin Sayyidina Abubakar sai yake gaya mishi cewa gashi gashi, sai Sayyidina Abubakar yayi shiru bai ce mishi komai ba. Sai ya ce sai ya zamo rashin daɗin da ya ji akan Sayyidina Abubakar ya fi yawa ma akan na Sayyidina Uthman, saboda shi alal aƙalli Sayyidina Uthman ya ba da uzuri ya yi magana, amma shi Sayyidina Abubakar sai ya yi shiru. Riwayoyi sun zo daban-daban akan wannan kisar. A wata riwayar aka ce sai ya tafi gurin Manzala sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sai yake gaya mishi, ya Rasulullahi, ga yanda muka yi da wani, ga yanda muka yi da wani. Sai Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ita Hafsa Allah maɗaukakin sarki zai azurta ta ko ya azurta ta da wanda ya fi waɗannan duka da ka ambata alkhairi, yayin da shi kuma Uthman Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi ko ya ƙaddari wadda ta fi Hafsa alkhairi ita ta zamanto matar shi. Yana nufin ita Hafsa radiyallahu anha ni yanzu ina neman aurenta a matsayina na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sa'ilin da shi kuma Uthman aka ba shi ya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura. Wannan ta wata fuskar kenan. Yayin da wata riwayar ta zo ya ce da ya ji shiga wannan yanayi din sai ya shiga damuwa a cikin wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya neme shi kai tsaye, ya nemi auren Hafsa radiyallahu anha, sai ya zamanto ya ji farin ciki, ya ji daɗin wannan abin da ya faru. Dole fiyayyen halitta zai haɗa jini da kai. Ku ga fa irin yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke ƙaunar shi, suka ba da rayukansu fansa gare shi. Kai a zaɓe ka a ce za a haɗa jini da kai, ai duk wanda ya haɗa aure da kai ina ga ƙarshen tsatso wanda yake na alkhairi, na falala, na daraja. Da haka Sayyidina Usman Umar radiyallahu anhu sai ya shiga farin ciki da munna, sai suka haɗu Sayyidina Abubakar, sai yake sanar da shi ga abin da ya faru. Sai ya ce to yanzu kam baki na zai buɗe, ko da na yi shiru ban ce ma komai ba. Lokacin da kai mun magana ba na so in ce maka a'a ka ji babu daɗi, kuma ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta, ma'ana ya yi magana akan cewa zai nemi aurenta, kuma ban so in gaya maka haƙiƙanin me ya faru domin zai zamanto na fallasa sirrin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da ni ko na sani game da shi, shi isa na yi maka shiru. Kun ga a wannan lokacin an samu me ƙaiƙayin da aka ɗan ji a zuciya ko rashin daɗi yanzu ya wuce, ya zamanto farin ciki ne da alkhairi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aure na Hafsa radiyallahu anha. Littafai na tarihi sun ce lokacin da ya aure ta bata wuce ma wa shekara 20 ko 20 da yan kai ba. Da haka ashe matashiya ce, sai mu ga ashe a ƙananan shekaru ma ta yi aurenta na fari, har Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwar mijinta kuma ta zo ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan game da abin da ya shafi tarihin ko kissar auren Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsa tana da wasu sifofi ko wasu halaye waɗanda suke kyakkyawan abin kwaikwayo ga mata muminai. Abu na farko shine wannan baiwar Allah an mata shaida da cewa mace ce mai addini, mai kiyaye addini, mai tsoron Allah, a tsaye take addini da gaske, ba da wasa take yin sa ba. Mai ibada ce ta gaske, da shaida daga sama ba wai daga bakunan ma mutane ba. Domin akwai kissa da ta tabbata cewa saɓani wanda yaka iya faruwa tsakanin miji da mata ya faru tsakanin Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda har shika ta gifta a tsakani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Jibrilu ya zo mai da wahayi ya ce ka mai da ita, fa innaha sawwamatun qawwama, ka mai da Nana Hafsa ɗakinta, ka mai da igiyar aurenta da umarnin wa?
Allah Maɗaukakin Sarki, domin lallai ita mace ce mai yawaita azumi, kuma mace ce wadda take mai tsayuwa da jajircewa akan addini. Sannan ya ƙara da cewa kuma lallai ita matarka ce a aljanna, da haka ka maida ta. Wannan ya nuna mana ashe duk inda macen ƙwarai take, duk inda kike so ki samu sifa ta kirki, kike so ki samu dama da Allah Maɗaukakin Sarki zai baki a matsayinki na 'yar adam da zai shiga lamarinki, to ki zamanto mace wadda take mai addini. Da wannan addinin shine zaki samu stamfi na nagarta na farko, domin duk wadda ta gyara tsakaninta da Allah Maɗaukakin Sarki, to ana sa rai al'amuranta za su gyaru. Da wannan addinin da zaki tsaya a kan shi, da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar ki haka ba. Mun ji ayoyin da amarya ta karanta mana, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiriyar Allah Maɗaukakin Sarki, to ba zai yi hasara ba, ba zai taɓe ba. Da haka in kina so ki samu rayuwar aurenki mai daɗi, mai nagarta, lokacin da kika shiga jarabawa Allah Maɗaukakin Sarki ya iyar miki, ya baki mafita akai, to ki zamanto mace mai addini, mai kiyaye dokokin Allah. Bai yiwuwa ki tozarta haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki, ki tafi ki ɗauki lokacinki da ragamar duk al'amuranki da damarki da lafiyarki, ki ce za ki yi wa miji faranta rai, za ki mishi kyautayi, kuma ki ce za ki ga da kyau, sai an jarabce ki. Dole sai kin kasa gane bakin zaren, saboda baki biyo hanya wadda take ita ce tushe ba. Wanda duk yake so ya ga rayuwarsa ta yi kyawu, to yana fara kyautata alaƙarsa ne da Allah Maɗaukakin Sarki gurin kiyaye abin da suke wajibai na addini da aka rataya mishi, da kuma ƙawata rayuwarsa da abin da yake na nafiloli domin ƙarin samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana babu wani abu wanda bawa na zai samu kusanci da ni da shi ta hanyar wannan abun sama da abin da na wajabta masa. Sannan kuma bawa ba zai gushe yana samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki ba da abubuwa waɗanda suke na nawafil har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaunace shi. In Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaunace ki, to sai ya shiga lamarinki, ya iyar miki, kamar yadda hadithul qudsi da na tabbatar duk kun haddace yake kunshe da shi na saƙo. Don haka abin da nake so in ce da amarya Hafsa shine a nan mu fitar da darasi na farko gurin koyi da sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha a matsayinta na mace wadda take mai ibada, mai jajircewa akan abin da ya shafi addini. Abu na biyu shine mace ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mata abin da ya shafi ilimi da tsayawa da jajircewa gurin neman ilimin. Suna tare da manzala sallallahu alaihi wasallama, maɓuɓɓugar duk wani ingantaccen ilimi wanda ɗan adam yake buƙata. Maɓuɓɓuga ta tarbiyyantarwa wadda ɗan adam zai zamanto ya same ta a ce wannan mutumin lallai wannan nagartacce ne. A yi mu'amala da shi a ji daɗin mu'amala, a gan shi a ce kai wannan mutum madalla Alasan barka. To ba su zamo 'yan cikon benci a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sun zamanto mata waɗanda suke karatu da neman sanin addinin su shine a gaba, kuma da suka samu basirowa sun kimshe shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Ashifa bintu Abdullah, ki koyar da Hafsa ruqyatin naml kamar yadda kika koyar da ita karatu da rubutu. Wannan sai nuna mana ashe kenan Nana Hafsa bata zauna cikin duhun kai ba. Ta nemi ilimi, ta waye akan abin da ya shafi addininta, da abin da zai taimaka mata gurin fahimtar addini, da abin da zai taimaka mata gurin isar da saƙon addini shine rubutu da karatu. Ashe sai mu fahimci ba so ake yi mace ta zauna cikin duhun kai da rashin ilimi ba. Abin da ake so shine mace ta zamanto mai neman ilimi, musamman ilimin addini, wanda da shine rayuwarta za ta gyaru, da shine za ta samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma idan da dama ta koyi wasu ilimin mukan ma wanda kai tsaye ba wai ilimin addini ba ne, amma za a iya amfani da shi wurin ci gabar da addinin gaba, za a iya amfani da shi gurin kyautata wa musulmai, za a iya amfani da shi gurin samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki, gwargwadon yadda aka kyautata niyya kuma aka yi domin Allah Maɗaukakin Sarki, gwargwadon yadda aka sadaukar da rai a gurin wannan. Domin a karo na farko akwai ilimukan da watakila kai tsaye ba ibada ba ne ba yin su, amma niyyar da zaki da abin da zaki dasa a zuciyarki na manufa ta yi domin Allah Maɗaukakin Sarki, yi domin ki faranta wa 'yan uwanki musulmai, yi domin addini ya ci gaba ta wannan fuska, yi domin ki toshe wa musulmi bukatar su, Ko ƙishirwar da suke da ita ko lalurar da suke da ita gurin amfanuwa da wannan ilimin a cikin rayuwarsu, sai ya zamanto cewa kin mayar da wannan abun da ake ganin shi watakila duniya ne zalla zuwa ibada, saboda yadda kika kyautata niyyarki kuma kika yi abin da ya kamata. Shi sa sai mu ga Sayyidatuna Hafsa ta koyi karatu da rubutu da shaidar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a koya mata ruqyatin naml, kamar yadda aka koya mata karatu da rubutu. Ashe ba mai duhun kai bace ba, ba jahila bace ba. Kamar yadda kuma ta rawaito mana daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na irin musamman yadda yake gudanar da zamantakewar shi a gida da mu'amalolinsa da iyalinsa da sauran abubuwa waɗanda suke makamanta haka. Kuma dama an shaide ta da cewa mace ce mai fahimta, mai basira, mai saurin haddacewa, tana da ƙarfin hadda. Shi yasa ta rawaito hadisai kai tsaye daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta rawaito daga mahaifinta Sayyidina Umar radiyallahu an. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisanta kamar guda uku a cikin littafansu, kamar yadda Imam Muslim shi kadai ya fitar da hadisai da aka rawaito daga Nana Hafsa radiyallahu anha guda shida. Majmu'in riwayoyin da aka hakaito daga Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha sun kai hadisai kamar guda 60. To kun ga ashe kenan ba mace bace ba wadda take ta ba ta nemi ilimi ba ko kuma ta sami ilimin ta ɓoye shi, a'a, ta koya kuma ta isar da saƙon abin da yake a kanta. Abu na gaba shine mace ce wadda take fasiha, ma'ana tana da basirar harshe, tana da bayani wanda yake mai fita, tana da harshe da in ta yi isar da saƙo da shi to za a fahimce ta. Wannan duk da yana daga cikin baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya yi mawa bayinsa, ma'ana wani lokaci ba iyawarka bace, ba dabararka bace, sai dai amfanin da ta yi da wannan harshe da kaifin harshe da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta, harshe fasihi, wurin yin abin da ya kamata da shi. To tabbas wannan abin a jinjina mata ne, kuma abin mu ɗauki darasi ne na cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki baiwa da shi a rayuwa, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki fifiko da shi sama da ‘yan uwanki wanda kike tare da su, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kika yi fice da shi a cikin rayuwarki, ya zamanto a ɗabi'arki ne ko a juriyarki ne ko a iliminki ne ko a basirarki ne, to ki amfani da shi wurin ba da basma a cikin addini. Kar ki ce aini ina so in ba da gudunmawa a cikin addini, amma duk sanda na zo zan yi magana a gaban mutane watakila ko koyarwa ba na iyawa, shi kenan sai ki ɗauka ba ki da damar da zaki ba da gudunmawa. Ta iya yiwuwa damar da zaki da gudunmuwarki a rubutu take, don wata in ta riƙe alƙalami abin da za ta rubuta inda za ka ce ta karanta shi ma ka haɗa ta da aiki. To ki amfani da wannan damar da Allah ya baki. In a maganar Allah ya baki, ki amfani da wannan damar. In a wani abu ne, duk ɓangaren da kika ga Allah Maɗaukakin Sarki ya baki na basira, to ki ƙoƙari ki amfani da wannan damar gurin yin abin da yake ya kamata. Nana Hafsa radiyallahu anha mace ce wadda take mai biyayya a miji, mai faranta wa miji, mai yin duk abin da yake za a yi domin a samu shiga a gurin miji, domin a ɗauke hankalinsa, a faranta masa, domin an yadda da cewa biyayyar miji, faranta masa, yin abin da yake zai daɗaɗa masa ya hanya ce da za ta kai mace ɗoɗar daga nan rayuwar duniya zuwa ga aljanna maɗaukakiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana hakan. Da haka wannan yasa sai ta kasance kullum da kwakwalwarta da tunaninta tana aiki da shi gurin ya za ta faranta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha take ba da wani labari wanda yake doguwar kissa ce, zan kawo mana ita a taƙaice. Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita masallaci sallar asubahi ko kuma sallar la'asar, idan ya dawo yakan kewaya tsakanin ɗakunan matansa. Idan ya shigo sai ya shiga ɗakin wance, kuna lafiya, kun yi lafiya, ko kun waye gari lafiya? Idan da wadda take da wata buƙata ko wani koke ko wani abu, ya saurara daga gare su. Sai ya shiga ɗakin wance, sai ya shiga ɗakin wance. To kun san ɗabi'ar mu ta mata, da duk inda dama dai aka samu mace sama da ɗaya ɗin nan sai an yi me, sai an ɗan taka. Sai na Aisha radiyallahu anha ta lura da cewa manzo Allah in ya shiga ɗakin Nana Hafsa yana daɗewa sama da sauran ɗakunan. Me yake faruwa ne? Kun ga wanda suke yi da gaske sun ɗauka faranta wa miji ɗin ake so a yi da gaske. To me yasa in ya shiga can ki daɗe? Duk inda ka zauna ka daɗe, alamu yana nuna me?
Akwai farin ciki a wannan gurin, ka samu abin da ranka yake so. Kana zama ka daɗe a inda babu daɗi ba zai yiwu ba. Da haka sai Nana Aisha ta sa tunaninta, to nan me yake faruwa a nan gurin? Sai ta tambaya, me yake faruwa a ɓangaren Hafsa ne idan manzo Allah ya shiga yake daɗewa? Sai aka bata labari cewa Nana Hafsa radiyallahu anha an bata kyauta ta zuma. Wannan zuma da take da ita kuma ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son zuma da zaki. Sai ta adana wannan zuma ɗin a cikin wani abu da yake za a iya cewa kamar ɗan kuttu, da watakila ita ce Hausa da yana ɗan shan zuma suna hira. Kun ga lokaci zai yi me zai ja sama da watakila yadda in ya shiga ɗakin wance kawai, kuna lafiya, ya gida, an komai lafiya kalau, to shikenan, to shikenan, to ku yi ni lafiya. Daɗewa za ta zamo iri ɗaya? Ba za ta zamo iri ɗaya ba. Da haka da aka ba ma wa Nana Aisha radiyallahu anha wannan labari na cewa ga abin da Nana Hafsa radiyallahu anha take yi ko ta yi yake ɗauke hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce to mu ma bari za mu shirya mata. A fa ka'ida ko a yadda ake haka, to Nana Hafsa da Nana Aisha suna cikin wanda kun san ana da kishiyoyi a cikin gida, ko da za ta kawai taku tana zuwa ɗaya. Nana Hafsa da Nana Aisha tim ɗin su ɗaya, ana tafe. To amma kuma yaya ne ban gane ba, kin dan tsiro da wani abu wanda ni ban yadda da shi ba, ni ma sai na yi nawa. To da haka da Aisha radiyallahu anha sai ita ma ta zo da tata dabarar. Sai ta je ta samu Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, sai ta ce da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo miki, idan ya zo ya matso kusa da ke, abinda nake so kawai shine ki ce mishi kin ji ƙanshin maghafir a tare da shi. Maghafir wani abu ne da Larabawa suke amfani da shi wanda ake sa shi a cikin abin sha. Yakan zamanto yana da daɗin ɗanɗano idan an sha shi a baka, amma yakan ɗan bada wani scent wanda ba kowa zai iya mawa daɗi ba. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya so a ji wani abu mara daɗi a tare da shi. Manzo Allah baya son wari, baya son abin da duk idan ya kasance an kusanci mutum za a ji shi daɗi. Da haka sai ta yi amfani da wannan dabara ɗin. Sai ta ce wa Sauda, idan ya zo ki ce mishi kina jin ƙanshi ko bashin maghafir a tare da shi. Sai da na Sauda sai ta faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka san da wannan abin nan ɗin ya zo, san da ya zo gare ta. Ta kuma na Aisha bata tsaya iya nan ba, sai ta ƙara faɗin abin, sai ta je ta ce wa da Nana Safiya bintu Huyay, idan manzo Allah ya shigo ki ce kina jin ƙanshin maghafir. Kun ga biyu, sai ita ma ta ƙara da kanta, shaida nawa kenan? Shaida uku. Da haka dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mace uku ta faɗi wannan abun yayi tunanin akwai me? Akwai matsala. Kuma in yi tunanin akwai matsala, me zai kawo? Me na ci ake jin wannan a bakina? Da haka sai ya kaddara a ransa cewa zumar da Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha ta shayar da shi ce take ɗauke da wannan maghafir ɗin. Shi kuma tunda baya so a ji wani abu mara daɗi a tare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hana kansa shan me? Shan wannan zuma. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da faɗinsa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa manzansa cewa me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah maɗaukakin sarki ya halatta maka na wannan zuma ɗin da zaka sha, saboda ka yardar da matayenka, saboda su ji daɗi su samu nutsuwa su ce eh ka bar abin da, to ba haka bane ba, ka bar wannan abun, ma'ana kamar an fallasa abin da suke a ciki ko suka Nana Aisha radiyallahu anha ta shirya na wannan abun saboda suna so su rage adadin lokaci ko tsayin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauka a cikin ɗakin Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha. A taƙaice dai wannan kissar ina so in nuna mana cewa Nana Hafsa radiyallahu anha mace ce wadda take faranta wa miji da gaske, wadda ta dage wurin yin abin da za ta ɗauki hankalin miji kuma miji ya samu farin ciki tare da ita. Ba mace bace ba wadda take bata damu da abin da mijinta zai samu nutsuwa da ita ba. Don haka ke a matsayinki na mace a yanzu za ki amfani da duk wani abu wanda yake sunansa halal, za ki amfani da duk wata dabara wanda take sunanta halal, za ki amfani da duk wata hila da mace take da ita wadda za ta yi amfani da ita ta sanya ta a mu'amalarta ne, a maganarta ne, a motsinta ne, a duk wasu ayyukanta wanda za ta yi ta ja hankalin mijinta gare ta.
Matuƙar ba saɓon Allah maɗaukakin sarki bane, to addini ya baki dama ki yi, da kuma yin ki ga hakan shine zai baki lasisin cewa ke mace ce ta gari ce. Ƙyale waɗannan dabaru ɗin da zama a gidan miji a daskare ba tare da dabara ba, ba tare da ƙoƙarin me zaki ki faranta wa miji ba, me zaki ki ƙara soyuwa a cikin zuciyar miji ba, to ki sani cewa lallai wannan baya daga cikin ɗabi'a ta nagartattun mata tun daga farko. Yanzu gashi mun ji yadda Nana Hafsa radiyallahu anha wa ardaha ta kasance tana siffantuwa da sifa wadda take ta ƙoƙarin faranta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa abin da ta san cewa wannan abu za a faranta ran miji da shi, ko za a ja hankalin miji da shi, ko za a samu miji ya samu nutsuwa da shi. Nana Hafsa radiyallahu anha, kamar yadda na faɗa, ta kasance mace wadda take mai ilimi, kuma mace ce wadda aka shaide ta da amana akan ilimin. Domin kun sa akwai bambanci tsakanin mujarradin ilimi da kuma amanar ilimi. Riƙe amana ta ilimi ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar isar da shi yadda ka same shi, ba da shi a lokacin da duk ake buƙata, taskance shi da ƙoƙarin ba shi kariya daga ya zamanto ya ɓata ko ya samu gurɓata ko ya samu raunana. Wannan ta sa lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, Nana Hafsa radiyallahu anha, ko in ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya je gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya bashi shawara ta cewa a tattara Alƙur'ani a haɗe shi ya zamanto kundi guda, bayan ya kasance cewa rubutattun Alƙur'ani ba a haɗa su a guri guda ba, wane yana da guri kaza a rubuce, wane yana da guri kaza, wane yana da guri kaza, sannan wane ya haddace kaza, wane ya haddace kaza, wasu ma sun haddace Alƙur'anin gaba ɗaya. Lokacin da aka zo aka yi wani yaƙi, sai zamanto an rasa da dama daga cikin mahaddata Alƙur'ani, sun yi shahada. Sai Sayyidina Umar ya hango wani abu na barazana da zai iya samun al'umma, shine mahaddata Alƙur'ani an kashe su da yawa, kar a wayi gari ya zamanto Alƙur'ani wani sashinsa an rasa shi sakamakon watakila wane da wane da suka haddace ga baki ɗaya ba sa nan, ko kuma wanan da ya haddace guri kaza baya nan. Sai ya je gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da shawarar cewa a haɗa Alƙur'ani a rubuce shi guri guda. Bayan kai komo da ganin al'amarin a matsayin abu ne mai girma, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa, ba zan yi wani abu wanda yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba. Amma kuma daga baya sai Allah madaukakin sarki ya haska kirjinsa, ya sanya ya ga cewa eh, lallai a cikin wannan al'amarin akwai yin abin da zai zamanto alkhairi ne ma al'umman musulmi. Sai aka zo aka rubuce Alƙur'ani, aka tattare shi guri guda. Cikin jagororin wannan aiki hadda sahabin da makarantar nan take ɗauke da sunan shi, Zaid bin Thabit radiyallahu an. Bayan an tattare Alƙur'ani, Sayyidina Abubakar ya zo ya yi khilafar shi, ya rasu. Sai Alƙur'anin nan wanda yake cikakke kundi guda ɗaya sai ya koma gurin Sayyidatuna Hafsa, Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yana hannun Sayyidina Umar radiyallahu anhu har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sai ya zamanto wannan Alƙur'ani yana gurin Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha wa ardaha. Alƙur'anin yana gurinta. Ana nan tafi a haka, ana nan tafi a haka, addini yana ƙara faɗi, musulunci yana ƙara shiga wuri wuri, sai ya zamanto cewa an fara samun saɓani akan abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da kuma yadda ake karanta shi da ma haruffan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ga lalurar cewa eh, lallai wannan kan yanzu ya kamata a ce an rubuta ko an kwafa daga wannan rubutaccen Alƙur'ani da ake da shi, an aika shi wuri-wuri, saboda kowane guri ko kowane yanki ko kowane babban gari ya zamanto suna da rubutaccen Alƙur'anin da za a dinga koya daga gare shi, wanda yake shine ingantacce. Sayyidatuna Hafsa ta riƙe amanar wannan Alƙur'ani ɗin na farko. Ina so in nuna mana girman aikin da Sayyidatuna Hafsa ta yi wa addini da kuma amana da ta siffantu da shi da sa ta riƙe wannan babban kundi mai tsada wanda ya iso gare mu har yanzu. Alƙur'anin nan yana riƙe a gurinta bayan mahaifinta ya rasu, har lokacin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya zo yake buƙatar a kwafi wannan Alƙur'ani, sai aka tura aka karɓa daga gurinta, aka zo aka kwafa, aka rarraba shi a zuwa garuruwa, kuma aka dawo mata da nata kwafi ɗin, ya zamanto tana gurinta. Ita ke da me master copy na Alƙur'ani na farko da aka rubuce shi lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Wannan sai yake nuna mana ashe shi al'amarin addini, duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ki a kan shi, duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki wani nauyi na addini, to ki ƙoƙarin ki riƙe shi gam, bakin rai bakin fama. Ina so ku halarto girman da wannan Alƙur'anin yake da shi da darajar da yake da shi, ba don cewa wai an keɓance shi da wani abu na musamman ba, sai dai shi ne kwafi na farko na Alƙur'ani wanda aka tattare shi a guri guda, kuma ya zama na hannunta, wanda ta riƙe wannan amana, ta kula da ita, kuma albarkacin wannan tsayawa da ta yi tsayin daka da wannan abu da ta yi na daidai ya sa har wannan abun ya iso gare mu. Gashi yanzu muna amfana da shi, wanda muke kyauta da cewa tana da tagomashin lada a cikin wannan aiki da ta yi, saboda ta kare mana sharaf na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda kuma alƙawari ne na Allah Maɗaukakin Sarki da ya faɗa: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su suka saukar da littafi, ambaton nan, Alƙur'anin nan nasa ne, kuma lallai zai ba shi kariya. Allah ya zaɓe ta cikin waɗanda suka ba ma wa Alƙur'ani kariya, shi yasa wasu har suke ce mata warithatu sahifal jami'a, wadda ta gaji Alƙur'anin wanda aka tattare shi aka haɗe shi a cikin takaddu a karo na farko. Da haka abin da nake so in ce da ke, riƙe amana ta duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kan wuyanki abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa. Abu ne wanda ta iya yiwuwa lokacin da kika yi shi ba za ki ga girmansa ba, amma yau da gobe da kuma albarkar da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya sanyawa a cikin wannan, ita za ta sa wannan abun har daga baya ma ya zamanto an amfana da shi, kuma ladan ke yaukaka fiye da yadda ke kika yi tsammani. Da haka duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki amanar shi, to ki ƙoƙari ki riƙe shi. Miji da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza zamantakewar aure a tsakaninku da shi, ki sani cewa haƙƙinsa amana ne a kanki, kuma Allah zai tambaye ki. Gidan da kike zaune a matsayinki na macen aure, ki sani cewa wannan gida amana ne a kanki, kuma Allah zai tambaye ki. ‘Ya'yan da zaki haifa ko waɗanda zaki riƙa ko masu rayuwa a cikin gidan nan a ƙarƙashin kulawarki, ki sani cewa amana ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ki. Ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da shi, ki sani cewa amana ne, Allah zai tambaye ki. Lafiya da gangar jikinki ma amana ce, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ki akanta. Da haka riƙe wannan nauyin amanonin da suke a kanmu daban-daban a cikin rayuwa hali ne na nagartattun mata na ƙwarai, irin yadda Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha ta siffanta da shi. Da haka amarya Hafsa, ki zamanto mai riƙe amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki na kula da gidanki da mijinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a cikin hadisi ingantacce wanda dukkaninmu mun san shi, kullukum ra'in, sai dare ko sai yamma, awanni masu yawa kina cikin gidan, yanda kika ga dama haka zaki ki tsoma 10 ki wanke biyar. To kar ki ɗauka cewa zaki yanda kike so babu nauyi a kanki. Wallahi wannan duka amana ce, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ki akan wannan amana. Kamar yanda cikin darussan da za mu ɗauka daga cikin rayuwar Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha, akwai sifa ta cewa mace ce ita mai son zaman lafiya, mace ce wadda ba ta da fitina, kuma wanda wannan yana cikin kyakkyawan halin da duk macen da take so ta samu rabauta a cikin gidan aure, ta samu nasara, ta siffanta da wannan. Ke kaɗai ce a gurin miji ko kuma a'a, akwai waɗanda kuke tare da su? In na ce haka, to ina nufin cewa duk abin da zai bayu zuwa ga tashin tashina da fitintunu a gidan aure, to ki yi ƙoƙarin ki kare shi gwargwadon hali. Wannan kuma ba yana nuna cewa ba za a samu matsala ba, ba yana nuna cewa ba za a samu saɓani ba. Na'am, za a iya samun saɓani, kamar yadda na faɗa mana ɗazu, saɓani ya faru a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da ita, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauwaƙe mata, amma Allah madaukakin sarki ya mishi umarni ya cewa raji Hafsa fa innaha sawwamatun qawwama wa innaha zawjatuka fil janna. Allah ya mai umarni da cewa ya mai da ita bisa saƙon da mala'ika Jibril ya zo mai da shi na cewa ka mai da ita, mace ce ta gari, mace ce mai azumi, mai tsayuwa akan addini, kuma matarka ce aljanna. Wannan ya nuna kenan ashe duk yanda ɗan adam yake da nagarta, akwai inda zai iya samun rauni, akwai inda watakila shaidan zai iya cin galaba a kansa wanda zai iya kai shi zuwa ga ya faɗa wani abu. To amma wannan abun ya zamanto shine mafi karanci, shine wanda idan tsautsayi ya faru zai auku, ba wanda shine ɗabi'ar ta ba.
Allah ya sa magana ta ta fito biyu. Akwai matan da wallahi yanda kika san dage haka suke saboda rikici da fitina a gidan miji. Kullum ita kenan kes da miji, kullum ita kenan rikici da miji, kullum ita kenan faɗa da miji. Wannan baya cikin halin nagartattun mata. Ko da kuwa kin kasance ba ke kaɗai bace ba a gurin miji, to ya zamanto da abokan zamanki akwai sifa ta zaman lafiya, ita ce tafi rinjaya. Na'am, mun sani mata duk inda aka haɗu, ko ba da sunan kishi ba ma, Hausawa sun ce wai zo mu zauna, zo mu saɓa. Kuma sannan shi kishi labarin shi ne daban. Amma ya zamanto tsoron Allah yana jagorantar ki, nagartattun halaye su ne jagoranki, to za a samu karantar damuwa da matsala, ko da kuwa an fiki. A ƙa'ida ɗan adam, wai mutane suna cewa wai duk wanda ya fika ka san ya fika. Haka ne ko ba haka ba? Sai dai mukabara da shiɗanci sai ya sa kiki ji kawai sai kin yi faɗa da wannan, dan me isa wancan ni ba ni ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, dan ƙara buga mana misalin yadda wallahi iyaye suke da rawar da za su taka akan tarbiyyar ƴaƴayensu da zaman lafiyarsu a gidan mazajensu. Wata rana ya je gurin ɗiyarsa ya kai mata ziyara, Hafsa radiyallahu anha. Cikin nasiha da maganar da yake mata sai yake ce mata, kada ki ga abin da maƙociyarki take yi, saboda ita Allah ya sa mace ce mai kyawu kuma matsayinta na daban ne a gurin manzo Allah, zaki irin abin da take yi. Yana nufin wa? Wa yake nufi da ya faɗi wannan maganar? Nana Aisha radiyallahu anha. Matsayin Nana Aisha a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba matsayi ba ne ba da sai an yi dogon bincike, an yi nazari, an yi tawili. An tambaye shi, ya Rasulullahi, man ahabbun nasi ilaika, wane ne mafi soyuwar mutane a gurinka? Ba wani a dangi, a makota, ko a cikin abokai, ko a kaza, kai tsaye cewa Aisha. Kai tsaye ba tare da wani keɓancewa ko wata togaciya ko wani ƙoƙarin sai an ɗan samu wani guri dai da za a raɓa kar wasu su ce a'a, kai tsaye. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Nana Aisha a bayyane take, a fili take. To idan a cikin zamantakewar aure Allah ya sa ba ke kaɗai bace a gurin miji, kika fahimci wance matsayinta na daban ne a gurin miji, to ki bar mata kayanta. Ki yadda cewa Allah maɗaukakin sarki ya bata wannan falala ɗin, ba kuma wai dan ki Allah bai son ki ba, ba wai dan ki ma baki da wani abu, ko ba dan mijin baya son ki ba. Zukatan maza dama haka Allah madaukakin sarki ya halicce su, za su adana mace sama da ɗaya a cikin zuciya. Amma yayin da zuciyar mace in dai tsarkakakke zuciya ce, ba za ta yi sama da haka ɗin ba, in dai ta ɓangaren soyayya da alaƙa na abin da ya shafi tsakanin mace da namiji. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai yake jan hankalinta da cewa kada fa irin abin nan da Hausa suke cewa ba ki da gashin wance ki ce za ki kitson wance. Shine kawai saƙon a taƙaice. Kada ki ga abin da maƙociyarki nan take yi ko kuma abin da take da shi na dama ya ɗebe ki, ke ma ki ce zaki. Ma'ana ki tsaya a me, a matsayinki. Wannan ka'idar da dama mutane da dama ko mata da dama suna samun matsala a cikin zamantakewar aure saboda rashin sanya ta a cikin mu'amalar mu. Ka tsaya a matsayinka. Duk inda ka fahimci ga iya ƙarfin da kake da shi, ga iya damar da kake da ita, ga iya matsayin da kike da shi, to kar ki raina, alkinta abin da kike da shi. Amma sanda kika sa fitina kike ganin ke sai kin fi haka, to ba za a zauna lafiya da ke ba, kuma watakila ɗan abin da kike da shi ma sai ki barar da shi. Da haka Sayyidina Umar ya yi ma wa yarsa wannan tsadaddiyar nasiha da nake sa ran cewa dukkan mu za ta amfane mu. Kuma zamantakewarta a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa eh, ta yi aiki da wannan nasihar domin mace ce mai son zaman lafiya. Ba a tashin hankali da fituntunu da ita, illa dai ɗan abin da ba a rasa ba na ɗabi'ar zamantakewa da yau da goben ɗan adam, wanda dama wannan lallai zai iya aukuwa duk yanda aka kai aka komo sai ya auku. Shi sa ma hikima ta Allah madaukakin sarki ya sanya hakan ya faru a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mu san cewa mu ma ba za mu kuɓuta daga wannan ba, kuma dan mu san cewa abin da ya faru da su, ya suka yi suka samu mafita suka wuce daga wannan matsalolin, mu ma dan mu kwaikwaya mu samu hanyoyin da za mu fita daga matsalolinmu a cikin rayuwar mu ta yau da gobe. Sai Allah ya aza mana wannan a matsayin hikima ta sa subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, an shaide ta da cewa mace ce wadda ta lazimci zaman gida, ba ta yawan fita, fita sai da dalili wanda yake maƙurar ƙurewa, wanda kuma wannan dama shine haƙiƙanin asali akan rayuwar mace. Wa qarna fi buyutikunna ita ce farko, mace ta zauna a cikin gida.
Abin da ake so a rayuwar mace, kaso mafi rinjaye na lokacin ta ya zamanto tana ina? Tana gida. Lokacin da lalura da buƙata da dole ta sa za ki fita, to wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ki fita fita wadda take ta tabarruji, fita wadda take ta nuna halittarki, fita wadda take ta rashin kamala, fita wadda take ba tare da hijabi ko sutura na addini ba. Wanda kamar yadda malam ya faɗa, wannan yana cikin abin da yake fitina a cikin rayuwar mu ta yanzu. Kuma ni nakan ce yanzu yanayin da muke ciki, an samu ilimi ya yaɗu, fahimtar cewa mace ta suturce jikinta tsakanin e da a'a yanzu kamar mun wuce ta a ƙa'ida ta ilimi da fahimta da yaɗuwar wannan sanin a cikin al'umma. Da ne lokacin da sunna ta zo a karo na farko-farko a ƙasar Hausa, ko in ce a arewacin Najeriya, ake yaƙi tsakanin mace ta sa hijabi ko kar ta sa hijabi. Sa'an wanda suka sa hijabi sun zo da baƙon abu, sun zo kaza, wannan gyale shi aka saba gani. To yanzu fitinar ta fi ganan. Fitinar ita ce hijabin karan kansa wane iri ake sakawa, shine fitinar da yanzu muke ciki. An yadda za a sa hijabin, to amma sai shaiɗan ya canja salo daidai da zamanin da muke a ciki. Sai waɗanda suke sa hijabin, to shi hijabin sai aka fitine sa a cikinsa. Sai zamanto gashi mun ɗauka hijabi shine ɗinkin da za mu sa ko yanayin ɗinkin shi muka ɗauka kaɗai hijabi. Ba mu ɗauke shi a matsayin cewa a'a, hijabin nan yana da wasu siffofi da wasu sharuɗa da ya kamata ya cika ba. Da haka sai a yi irin wannan ɗinkin da za a yi shi a sa wurin fuska, a cire wurin hannu watakila, amma gabaki ɗayan kika ɗora shi akan mizani na auna menene hijabin addini, za ki ga ya tashi zero. Amma kuma wadda ta saka shi tana ganin ta sa hijabi, saboda kawai mun ɗauka sunan shi ne ba sifofin ba. Shi sa sai aka ɓullo da wasu irin yadika waɗanda suke masu walwali, masu ɗaukar hankali. Aka ɓullo da yadika waɗanda an musu kwalliya da design da ado. Aka ɓullo da yadika wanda texture ɗinsu zai bi jiki ya kwanta ya lafi, duka da sunan me? Yadin hijabi. Mu kuma idan ya shigo ri, sai kowa ta yi me? Sai a bi, ba tare da tsayawa da tantancewa shin tsakanina da Allah wannan abun ya cika sharuɗan hijabi ba. Magana akan hijabi, kamar yadda malam ya faɗa, zama take buƙata na musamman. Amma na tabbatar a matsayin ku na ɗaliban ilimi, a matsayin amarya na mai ilimi, mun sani cewa hijabi wata sifa ce, wata sutura ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya sharɗanta ta ga mace musulma wadda ta yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ake so ya kasance a cikin wani yanayi na musamman. Lallai hijabin da zaki sa ya zamanto ya game dukkan jikinki, ya rufe al'aurarki. Abinda kuma yake ba al'aura ba ko ke mahallin saɓani tsakanin malamai akan me mace za ta fitar da shi ko ta bayyana da shi, shine fuska da tafin hannu. Wannan shine inda ake da khilafi a kansa. Wasu suna ganin har nan mace lallai ta rufe, wasu kuma suna ganin banda nan. Amma har tafin kafarki yana cikin hijabi. Yana da kyau mu fahimci wannan. Rufe kafarki yana cikin cikar hijabinki. Da haka dole hijabinki ya zamanto ya rufe me? Dukkanin jikinki. Abu na biyu shine hijabin nan ya zamanto mai faɗi ne, mai yalwa, ba mai matsa jiki ko mai kamawa ba. Dole ya zamanto ba mai shara-shara ba ne ba wanda za a iya hangawa a hango abin da yake ƙasan hijabin saboda yadin bayi da kauri. Dole ya zamanto wanda yadi ne a ɗabi'arsa ba mai bin jiki ya kwanta ba ne yadda zai wasafta surarki. Ko kuma ko da a ƙa'idar shi ba hakan yake ba, wataƙila yanayin halittar jikinki yana bayuwa zuwa ga ya bayyana jikinki sama da wani, to ya kamata ki bar wannan ki koma ga wanda yake ya dace da ɗabi'ar jikinki. Hijabin nan ba za ki sanya mai turare ba lokacin da za ki fita da shi, domin haramun ne mace ta sanya turare ta fita. Yanzu an samu wani lokaci na fitina, wai mata har habbasa har turara hijabi ake yi, wai kuma an ɗauka hijabi ake yi. Bai cikin cikar hijabi mace ta sanya turare lokacin da za ta fita. Manzo Allah ya kausasa lafazi akan macen da ta sanya turare ta fita. Ya ce duk matar da ta sanya turare ta fita ta wuce domin wasu mutane su ji ƙanshin jikinta, to fahiya zaniya, wannan macen mazinaciya ce. Malamai suna tawilat da suka yi akan menene azzaniya inda manzo Allah yake nufi, wani irin nau'in zina ake nufi. Ba nan ne mahallin ba, amma abin da nake so mu ga girman lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Manzo Allah ya hana mata, ya ce duk matar da ta sanya turare ko ta yi turare na hayaƙi, bahor, kada ta zo sallar isha'i tare da mu, saboda ɗabi'a tun dama da daddare mata an gama hidimar gida, za a yi wanka, za a yi ado, za a kula. In kin san kin sa turare, manzo Allah ya hana mace zuwa sallar isha'i a wancan lokacin. To ina ga yanzu? Da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye sanya turare a cikin hijabi. Hijabin ki kare zamanto kina kamanceceniya da matan da ba musulmai ba. Ko da ya game jikinki, idan ɗinkin hijabin da siffar hijabin ta zamanto tana ba da saƙo na wasu mata waɗanda suke ba musulmai ba a shigar su, to karki. Hijabin ki dole kare zamanto yana kamanceceniya da ma da afwan, da kayan maza. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsinuwa, yayi la'ana ga maza waɗanda suke kamanceceniya da mace yayi shige da kayan maza. Wannan kaɗan kenan daga cikin sifofin hijabi wanda mace kamata a ce ta auna hijabinta a kansa, ta ɗora shi. Sifa ina jin ta ƙarshe wadda na ta kubce min ita ce kar ya zamanto ki yi hijabi da kayan da al'ummar da kike rayuwa a cikinsu ba su ɗauke shi a matsayin kayan da suka saba gani ba. Ya zamanto kaya ba muta'araf ba. Domin sharaɗi ko cikin hikima ta hijabi shine ya zamanto ya kare ki daga idanu da za su bi ki yiwu. In kika zo kika yi wani ɗinki ko wani yanayin style na daban wanda ba a saba ganin shi a cikin al'umma ba, za ki ja me? Za ki ja hankali, za a yi ta binki da ido, kuma abin da dama ba a so ɗin kenan. To wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi hijabi, kamar yadda malam ya nemi in yi tsokaci a kai. Amma dai abin da nake so in isar mana da shi a nan shine na Hafsa radiyallahu anha mace ce wadda take ta lazumci zaman gida, fitowar ta sai da lalura, kuma in za ta fito ta kasance mace ce wadda ta siffanta da sanya hijabi cikakke kamar yadda Allah da manzansa suka yi umarni. Kuma wannan yana zamantowa reshe akan tun waccan magana da na yi ta farko ta cewa ƙawwama ɗin nan da aka faɗa, mace ce mai jajircewa akan addini. Da haka ki zamanto jajirtacciya addini ta fiskar haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki nasa, ki zamanto jajirtacciya akan addini ta fuskar haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki na abokan mu'amalarki da rayuwarki, iyaye, miji, makota, ‘yan uwa, ‘ya'ya, da ma duk wanda mu'amala za ta haɗa ki da shi. Wannan sai ya sa ki samu rayuwar aure wadda za ki samu sukuni da kwanciyar hankali da ma rayuwarki baki ɗaya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya shiga cikin lamarinki, ya iyar miki, ya taƙaita miki abin da zai dame ki, ko da ko wannan abin ya zo miki a babun ibtila'i da jarabawa na yadda Allah ya sunnantar da ɗabi'ar rayuwar muminai na cewa sai ya jarabce su, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya baki wata nutsuwa da aminci. Da wannan nake cewa wannan shine kaɗan daga cikin darussa ko mafiya muhimmancin darussa da za mu ɗauka a cikin rayuwar Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha wa ardaha, a matsayinta na mace mumina, a matsayinta kuma na mace wadda take nagartacciya, mace ta ƙwarai a cikin rayuwar aurenta, wanda nake fatan Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya amarya Hafsa da mu baki ɗaya mu ɗauka daga cikin abin da yake na daidai da na ambata a wannan magana tawa. Abin da kuma na yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa. Amarya, ina miki addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake mawa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.